Eh, sanin kowa ne wannan commission da shi shugaban dattabai na masu sarrafa zaɓe a ƙasar Kamaru suka ayyana, saboda dama yana cikin kundin code électoral, amma yanzu da yake zaɓen ya kawo cekuce, shi sa aka tsara wannan kwamitin in na kasancewa su za su irga duk abubuwan da ya wuce a zaɓen nan, sannan in suka kare she su zantar, she kuwa su tura ma Conseil constitutionnel saboda su kuma su bayyana. To wannan commission in tana nan, amma ba taba sa ta a aiki hakan nan ba, saboda bana, kun san bana zaɓen banan nan ta kawo ƙalubale da yawa, saboda zaɓen bana ba kamar wanda ta wuce shekara 2018 ba ne. Na banan nan zukatan mutane na rataye, kuma a matsayin mu farar hula mun lura mun ga cewa an daɗe ba samu irin zaɓe haka, wato wanda duk wani 'yan Kamaru sun shiga cikin zaɓen nan, wanda kowa na so ya ga cewa abin da ya zaba shine za a bayyana. To wannan commission nan na mutum 24 da aka saka, daga mutanen gwamnati a ciki, administration territorial, da mambobi société civile, da mambobin wato duk wani jam'iyya, jam'iyya 12 da suka je takara, su ma za su turo mutum ɗaya a ciki saboda a zauna a yi lissafi, a bayyana gaskiya, a san cewa wa ya ci zaɓe, wa aka daka, me ya faru, sa fitar da wannan. To yanzu kamar da kowa ya san cewa a ƙasar Kamaru doka ta nuna cewa yayin da zaɓe ya wuce, kamar zaɓen shugaban ƙasa haka, kana da kai ya wuce kwana 3 kai abin da ake kira recours. Idan abin da an yi wani abin da baka ji daɗi ba, kana so wato ya kasance ka kai ƙara, ko kuma she kai wannan kafin hukumar zantar da zaɓe, Conseil constitutionnel, su yi prononcen kansu. Domin yayin da ka zo, idan baka yi respectin wannan délai ba, zai zamanto wato recours ƙananan caduc, zai zamanto yanzu bukatan da kake so ko fusatan ka da aka yi kana so a sanar zai wuce. To sanin kowa ne doka ya bayyana komai da komai.
Kuma ya kumshi kowa da kowa.
To shi kwamitin nan aikinta ne wato na tsayuwa a yi lissafi ne, a yi lissafi, lissafin abin da kuriyan da 'yan Kamaru suka zaɓi. Kowane shugaban jam'iyya zai turo mutuminsa ɗaya. Akwai jam'iyya 12 da suka je takara, kenan kowane jam'iyya za ta turo mutum 12. Gwamnati kuma ta ayyana daga cikin masu kula da zaɓe, daga cikin ma'aikatan gwamnati. Kai da kwamitin in mutum 24 ne. Lissafi za zauna a yi a bainar jama'a, kowa na ganin kowa, babu yaudara, babu zuku a ciki. In Allah ya muna ganin cewa wannan zai kawo ƙarshen cekucen da ake yi, kuma zai kasance za mu gane cewa a hakika ne waye ci wannan zaɓe.